Babu kaza da ɗaya take kaza tike kaza babu ɗaya zakara ce in ta girma muna yanke ta doki. Sama zale dama shagon mada duna na wanto mai ban tsoro. Haba ne. Haba aniya na to mai komewa. Aniya na to mai komewa jalla raba mu da shakun gora. Haba faɗa ma mai gida mai zubahu shagon mada ya kai sarki Garba na umarni a shedu.
To masu kallon mu, ga dai nan tsakanin Bagon Manta. Bagon Manta da shi da Shagon Yalo ɗan Suru. Shagon Yalo ɗan Suru kun ga zai dan bada Bago ya ɗora hagu. A in zai dan bada badame ɗora dama. Ga dai dan banan kamar yadda kuke kallo.
Zai koma gida a kwashe. Eh, amma kana ganin ya ɗaure ya kwance, ya ɗaure ya kwance. Damban ya haka take biju kawai ɗaure hannunka inda ba za ta bata ki zuwa ba. Ga damban nan ko muke jira. Shagon Yalo ɗan Suru, an hagu ne ka ɗaura mar hagu, in dama ne ka ɗaura mar dama. Shagon Yalo ɗan Suru, Bagon Manca. A za a yi damban yanzu, ga shi ne ya ɗaurewa, yanzu za a yi damban. Ta ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan.
Shagon Yalo ɗan Zuru daga ɓangaren Gurmaɗa, Bahagon Manca daga ɓangaren Arewa. Saboda haka 'yan kallo a.
Damban nan an dawo. Ya ce ya tsoka neman ido, ya ma ba shi haƙuri.
Wahido ahado ya maini. Yara bana tsare ba wanka. Ya wahidin tsare ba wanka. Wawa ka tura hannu kogo. Wawa ka tura hannu kogo.
Ga damban gaba bakwai baya bakwai, wato bagon ne mai maciji, wato yaro mai tashe kenan da shi da Biju. Wato Biju dai shi ma yaro ne mai tashe daga ɓangaren Jamus, shine mai yelan wando. Shi kuma gaba bakwai baya bakwai yaro ne kun san mai tashe daga ɓangaren kudu. To yau dai ta haɗa, za mu ga yadda wannan wasa zai kasance.
Mai gida kala fa yana jiran ka. Dan bago. Mai gida kala fa yana jiran ka. Wannan damban ba a taɓa yin sa ba. Haka take. La ilaha illallah. Dan bagon bagon sani biju. Dan bagon bagon sani biju. La ilaha illallah. Ga damban nan. Ga damban nan ya sare. Wallahi ga damban nan. Bara uba biju. La ilaha illallah yana nan. Raburi ya ce yana la ilaha illallah ga dabban nan. Ga dabban nan. Biju. Bagon bagon sani mai maciji. Bagon bagon sani mai maciji. Dan biju. Ga mai sunan sama.
Dai dan bana an komo turbin ƙarshe.
Biju 17 dan namar haka take. Biju 17, la ilaha illallah, autan Muhammad Sani mai maciji. Biju autan Muhammad Sani mai maciji. Biju autan Muhammad Sani mai maciji. Dan namar mu wuce, la ilaha illallah. Biju autan Muhammad Sani mai maciji. Kai sharewa, wallahi ya kai sharewa, la ilaha illallah, ya yi saranda, ya yi saranda an busa.
To masu kallon mu, ga dan nan tsakanin Abdullahi shagon nan kada mutsa daga ɓangaren Jamus, ga kuma da shi da Kwastan na dogon auta daga ɓangare na kudu. Ga dai dan nan kamar yadda kuke kallo. A Abdullahi dan kada mutsa dai shine wanda bai da hula, shine mai wando, wato gashi nan yana kai duka amma ina bai dai samu a daidai ba. Ga dai dan nan an komo kamar yadda kuke kallo. Abdullahi shagon da kada mutsa daga ɓangaren gudu Jamus, a Kwastan na dogon auta daga ɓangare na kudu, ga nan shine mai hula da hankici a gaban ajihunsa. Ga dai dan nan. Yau muna 16 ga watan 9 2021. Ga dai dan nan. A 16 ga watan 9 ake buga wannan dambe, ga dai dan nan.
Zai samu wannan shaddodi kuma zai samu wannan garabasa da aka yi ta kamar yadda kuke kallo. Ga shaddodi nan dai ga su nan ana ta jujjuya su kamar yadda kuke kallo. Duk su ne nan, ga su nan kala kala. Duk wacce kake so insha Allah rabi ka ziyarto wannan guri zaka same ta in Allah ya so ya da. A wannan lokaci kuma muna cewa ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya so ya yarda za ku ci gaba da ganin mu da sauran shaguna ma.
Tan alkhairi masu zuwa nan da waɗanda ma ba su san inda muke ba, sai dai a tura kaya. Sannan kuma wani alƙawarka da muka ɗauka, insha Allah za mu cika ɓangaren ragi da za a yi wa kaya dalili na zuwan wannan wata mai albarka. Yawwa, da iko
Alhaji Jamilu, akwai kwastomomi wanda duk dai da za mu sa wannan, za a sa wannan lambobin waya a gaban, muna buƙatar mu samu karanto mana wasu 'yan lambobi wanda wani zai iya ji ba ma sai ya gansa a rubucen ba a wannan guri. Muna buƙatar mu samu wasu lambobi wanda za su kwastoma ko daga ina yake zai iya kiran ku, kuma insha Allah rabbi za ku iya tura masa kaya ba tare da ɓata lokaci ba.
Yawwa, to nambobin da ya gasu kamar haka. Ina tunanin duk wanda aka nema kusan dai duk mu za a ji akai. Akwai 0s0 37 23 65 74. Akwai 090 37 20 62 62 59. Akwai 070 66 45 60 18.
To alhamdulillahi, masu saurare, kuna jin dai wannan lambobi, kuma in Allah da duk wanda kuka kira cikin wannan lambobi za ku samu babban wannan shi ainihin oga Alhaji Jamilu.